Ba zai kawo ba dalili, kowa zai ƙoƙarin kawo hujjoji, ko ba zai da hujjojin da zai iya kawo ba, kuma kowa zai ƙi yarda da fahimtar ɗan uwansa, kuma zai ƙoƙarin ya kare abin da ya aikata, ko mun kyansa, ko mun muninsa, ko mun illarsa, ko mun sharrinsa, zai ƙoƙarin kare shi. Kuma yana da mabiya da za su kare shi a cikin shura. Kowannensu yana da mabiya a cikin shura, ina da masoya, ina da masu goyon baya, ina kuma da masu ra'ayi irin nasa a zafi da sanyi. Daga kowannensu zai ƙoƙarin ya kare wato aƙidarsa da tunaninsa da manufarsa, domin kowannensu da yake yi abin da yake yi na farko Allah yana so, annabi yana so, kuma yana ganin in ma ya shiru ya yi laifi. Da haka wajibi ne ya fito ya faɗa, kuma wajibi ne ya aikata. Kowa ya tsaya kai da fata akan shi ne akan daidai. Kamar yadda za ka ga 'yan siyasa aka fito filin zaɓe, ba sulki, ba ɗan uwa, ba aboki, ba uba, ba ɗa, ba shugaba, kowa kawai abin da ke nema ya ci zaɓe. Kamar an shigo filin bol ne, kowa so yake ya ci ko ya ci bol, ba wani magana abotaka. To duk da haka shi yasa abubuwa ba su kyau. Imamu Shafi'i ya yi magana fita, ya ce duk lokacin da ya zo jayayya da wani, fatan da yake Allah ya nuna masa gaskiyar wannan, ya kuma gano nasa kuskuren. Ka fahimta? Shi Imamu Shafi'i kullum burinsa shine Allah ya nuna wa shi Shafi'in cewa abokin jayayyarsa shi ya fi shi gaskiya, ya gano gaskiyar abokin jayayyarsa, shi kuma ya gano nasa kuskuren. Shi ne shi tunanin Shafi'i kullum. Shi ya sa ma lokacin da suka jayayya da wani malami da suka haɗu, sai shi malami ya ɗauke kai ya babba dan je mun yi saɓani da wani kuma da zama kuma sai kuma kan tafi da juna. Wannan ba saɓani ba ne na tunani. Shi yasa yake cewa in ne jayayya da jahili zai kada ni, dan ba shi da ma'auni. In ne jayayya da malami zan kada shi dan yana da ma'auni. To wannan abin da Imamu Shafi'i a kansa yake, ba wanda yake da wani ma'auni yardaji a wajen ɗan uwansa. Kaga kuma kowa da awa yake yana son annabi, kowa da awa yake yana kare addinin annabi, kowa da awa yake yana kare annabi, kowa da awa yake ana cin mutuncin annabi, kowa da awa yake yana ana kin martaba annabi, kuma kowa da yake yana so ya nuna martaba annabi. To kaga kullum idan za ka yi maganin rigima, me tushe wannan rigima ba sabuwar wuce. Aƙalla zaman farko da aka yi na baya-baya shi ne na 1978 a gaban sarkin musulmi sa Abubakar. Ka gani? To tun daga nan, sannan kuma ga wata rigima da aka yi ta 1964 wadda har aka kashe ɗan sanda akan kamar da sabu. Da aka waɗannan abubuwan duk ba sababbi ba ne, amma hanyar da ake bi wajen warware su to ita ce take hana abubuwa su warware. Mafita shi ne ko dai a koma wancan yarjejeniya ta 1978, sufi kada ya magana sufanci mai zurfi a gaban jama'a sai shi da mutanensa. Wanda ba ɗan ɗariƙa ba, ba sufi ba, to kada ya karanta littattafan sufa ya ce zai bayani a kansu. Ka fahimta ko? Duk wanda yake shi ba sufi ba ne, ba ɗan ɗariƙa ba, to kada ya ce zai ɗauki littafin ƴan ɗariƙa ya ce zai karatu ya yi bayani, domin kuwa ba shi da ilimi irin nasu, da fahimta irin tasu, da tunani irin nasu, da ganewa irin tasu. Ƙa'idojin kamar kai a matsayin ka na ɗan jarida, akwai ƙa'idoji da ake cewa ethic na ɗan jarida. Waɗannan ƙa'idodin ba su ne irin ƙa'idojin ɗan likita ba, kowa da ƙa'idojinsa. Yau da haka to waɗannan a koma kan wancan tsari na asali cewa duk wanda yake ɗan ɗariƙa, to zai bayanin abin da ya shafi ɗariƙarsa mai zurfi, to yi a da'ira, ba a radiyo ba, ba a cikin taro ba, ya yi shi da jama'arsa. Wanda kuma duk yake ba ɗan ɗariƙa ba, to shi kuma kada ya ɗauki littafin ɗan ɗariƙa ya ce zai yi bayani ko ya fasara ko ya ce zai yi bayanin abin da ke ciki, don kuwa ba shi da ilimi irin nasu, da fahimta irin tasu, da gogayya irin tasu. Kaga wannan shi yasa Shehu Ibrahim na ya zo ya tafi bai haifar da fitina ta abin da ya shafi fiqh, domin ɗan uwansa wansa Malam Muhammad cewa da shi in ka ne ka kiyaye maganar addini saboda malamai ne. Da ka Shehu Ibrahim Kaula har ya gama yawansa a Najeriya da Ghana da ragowar garuruwa, yana magana ne kan yan uwantaka da zikiri. Hatta Sheikh Hassan Din haka ne.
To kaga wannan shine tsari. In ka dubi Shehu Ɗan Fodiyo, shi ma da ya zo, duk wani abu wanda yake in aka taɓa shi za a yi rigima a kansa, bai taɓa shi ba. Sai ya yi magana kan abin da kowa da kowa ya dame shi, ko kuma kowa da kowa ya yarda haka ne. Kamar ka zo kana rigima, kana faɗa akan a daina shan giya. In a ƙasar musulmi ne ka yi daidai, amma ka tafi ƙasashe da ba na musulmi ba, me yana ka da magana shan giya kuma? Ka fahimta ko? Ko ga kirista, ga musulmi, ga wanda yake ba kaza, ka ce da ba za ka yi ba. Amma idan ka zo akan abin da ya shafi kowa da kowa, ka fahimta ko? Ba za ka je garuruwan da su zina ba laifi ba ne ka yi zancen su, sai dai ka je wajen wanda suke ganin zina laifi ce. To haka Shehu Ɗan Fodiyo, da a ce dukkan malaman nan za su yarda su ɗauki shimfiɗar da Shehu Ɗan Fodiyo ya yi muƙaddimarsa a Ihya'us Sunna, su karanta su aikata. Don matsalar shi ne karatu daban, aiki daban, karatu daban, ilimi daban. Za ka samu mutum da karatu ba shi da ilimi, za ka samu mutum da karatu da ilimi ba aiki. To duk waɗannan su ne. Daga abin da zai kawo warware wannan magana, ba magana ka kafa hujja, ka kafa hujja ba. Inda wannan ne ba za a shigo muƙabala ke. Ita ko muƙabala ba a ta warware magana. Abin duk da ya fi shi ne duk wanda yake ba ɗan ɗariƙa ba, to ba ruwansa da maganar ɗariƙa, ko suka ko aibanta. Ba dole ne sai ya yi magana kan ɗariƙa zai wa'azi ba. Ya ƙyale ɗan ɗariƙa da tunaninsa, ya yi wa'azinsa kawai. Shi kuma ɗan ɗariƙa babu ruwansa da wani ahli sunna ko ɗan izala ko ɗan salafiya, a'a, ya yi bayaninsa, kowa ya dinga wa jama'arsa bayaninsu, ba sai ya rakito bayanin wane a cikin nasa bayanin ba, ba sai ya zo ce ɗariƙa tana da aibu ba, ko maulidi na da aibu ko kaza, a'a, ba ruwansa, ya karantar da abin da annabi ya faɗa, ba sai ya yi misali da waɗannan. Shi ma ya karantar da abin da annabi ya faɗa, ba sai ya yi misali da waɗannan. Abin da ke kawo matsala shi ne kowa Allah Allah yake yi da wani ya yi abin da bai masa ba, ya hau kansa. To wannan shi ne kawai a sa wa kowa a ja layi. Kai babu ruwanka da abin da ya shafi ɗariƙa. Yi bayanin abin da annabi ya yi kawai. Ka tsaya akan annabin da ka ce annabi kake bi, shi ka za ka kare addininsa, shi kenan, ba sai kai misali da ɗariƙa ba. Babu ruwanka. Ka yi bayanin abin da annabi ya yi. Kai kuma ɗan ɗariƙa, ka yi bayanin ɗariƙarka da kai da jama'arka. Babu ruwanka da ka shigo da cewa wani baya son annabi, a'a, wani maƙiyin annabi ne, wani kaza, babu ruwanka da wannan. Ka yi bayanin ɗariƙarka da komai, kamar da shi ma wancan kare yana maganar ɗariƙarka. Don kowanne ya tsaya a inda yake, ya tsaya a matsayinsa, to sai a zo lafiya. Imamu Malik ina kallon almajirinsa Imamu Shafi'i ya saba masa, amma bai faɗa da shi ba. Imamu Abu Hanifa yana kallon Abu Yusuf almajirinsa ya saba masa. Kuma dukkansu ba wanda malaminsa bai saba masa ba, ba wanda almajirinsa bai saba masa ba. Imam Ahmad bin Hanbal, duk girman da yake Imam Shafi'i, duk girman da Imam Shafi'i ke Ahmad bin Hanbal, sai suka saba. Kuma an yi rubuce-rubuce, kowa an yi raddi a kansa.